Alam.
Wannan kuma shi yake cewa babansa ya rasu, ya ce ya bar masa gado, har yake cewa wajen shi kaɗai su uku ne da ƙannensa mata guda biyu, ya ce ya ci gadon wajen naira miliyan 200, sannan kuma yana aiki ana ba shi albashi duk wata 400,000. Ya ce to amma mahaifiyarsa fa ta hana shi aure, kuma ya ce yana da ƙarfin sha'awa sosai. Shi ne yake tambaya wai akwai wasu shekaru da aka tanadar sai mutum ya kai su sannan zai yi aure?
To na farko dai babanka da ya mutu ya bar maka miliyan 200 kai kaɗai bayan 'yan uwanka, kuɗi kawai.
Kuɗi kawai.
To Allah ya masa albarka, Allah ya ji kansa. Lalle ka samu kuɗi mutumina, ka samu kuɗi, ka samu sadaki har Obama wannan ko 'yar Ingila ma za ka auro, sannan kuma ga aiki. Shawara ta anan, shekarun da aka faɗa shari'a ta ce shine shekarun balaga. To kai ko mutum bai balaga ba ya ce yana son aure, shari'a ba ta hana shi ba. In dai abin da ka faɗa haka ne, ka samu wannan kuɗi kuma kana wannan aiki kuma kana da ƙarfin sha'awa, ta hana ka, kawai ka je ka nemi wani babbanka ko ƙanin babanka ko wani ya maka jagoranci, ka je ka yi aurenka. Kurun ka je ka yi aurenka, kar ka ɓata lokaci, ka je ka yi aurenka, a ci gaba da bata haƙuri. Babu wani dalili, yan uwa ku fahimce ni, ba wani dalilin da ya ce uba ko uwa a ninke mai yaro yana sha'awar ya aure, yana da lafiya, yana da dukiya, yana da arziki, yana da rufin asiri, kuma yana cikin wani yanayi yana bukata, haka kurun uwa ta ce wai ba za ka yi aure ba, ba yanzu ba. Ba ta da hujja, ba ta da dalili, shi ma uban bai da hujja, bai da dalili. Kuma duk ɗan da ya je aurensa a irin wannan yanayi fa bai saba Allah ba. Na yi bayani kwanaki, na ce iyaye fa su rinka tsayawa inda Allah ya tsaye da su. Iyaye fa ku daina shiga gonar Allah. Allah ne ya ce ai aure, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Aure fa dokar Allah ne, aure fa shari'ar Allah ne. Yaya ɗanki da yake da kuɗi miliyan 200 yana aikin 500,000 ɗari kaza a duk wata, kuma yana cikin sha'awa yana da bukata, wai a ce wai ba yanzu ya aure, to sai shi sai ya ji zina. To ba za a bari ya saba wa Allah ya miki biyayya ba, don Allah ya fi kowa girma. Da haka in abin da ka faɗa haka ne fa, ina maimaitawa, in bayanin da ka faɗa mana haka ne a fata wannan, ka je ka ɗaura aurenka, ka ci gaba da ba wa mahaifiyarka haƙuri, ka kai ta ma umara a wannan shekarar da rarrashi, ba ka saba wa Allah ba. Allah ya taimake ka, Allah ya baka yin aure, Allah sa ka aiko mana wani wata ka ce kana gayyata mu ɗaurin aure.